الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya. Allah maɗaukakin sarkin ya ba mu dama za mu gudanar da wannan karatu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan littafi mai albarka, Muktasaru Kitabu Shari'a lil Imam al-Ajurri. Allah Maɗaukaki ya ji kansa da rahama. Yau wunin Laraba shine wuni na 24 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, 14 ga watan 1 2026 kirgin miladiya. Wannan kuma a cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala yau shine za mu fara karanta wannan littafi kai tsaye bayan tattaunawa da muka yi a zamanmu na farko a kan rubuce-rubucen magabata na ƙwarai a kan aƙidar musulunci da tarihin wannan malami mawallafin wannan littafi, al'allama Abubakar Abu Hussein ibn Muhammad al'ajurri, Allah Maɗaukaki ya ji kansa da rahama. A wannan littafi wasu daga cikin malamai sun ambaci sababin da ya sa malamin ya wallafa littafin, amma cikin littafin tun daga farkonsa har ƙarshensa da babukansa da na karaɗe su gaba ɗaya, ban ga dai inda shi malamin da kansa ya ce ga sababin da ya sa ya wallafa littafin ba. Amma zahiri yana nuna cewa abin da ya sa shi wallafa littafin irin halin da ya samu kansa a ciki ne a wannan zamani na yaɗuwar bidi'o'i kala-kala a zamaninsa. Domin wannan malami, in ban manta ba, ya rasu ne shekara ta 360, wanda duk wanda ya karanta tarihin musulunci da irin fitintunu da aka samu a musulunci zai gane cewa a wannan lokacin lokaci ne da bidi'o'i suka baje kolinsu, duk da cewa kowane sharri ya zo akwai wani alheri cikinsa da yake tafiya tare da shi, saboda a waɗannan shekarun ne kuma Allah maɗaukakin sarki ya fitar da zaratan malamai suka ta rubuce-rubuce, suka tattara ta rubuce-rubucen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda har suka yi ta wallafe-wallafen littattafan nan da suke bayani akan haƙiƙanin aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu akai da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya. To in ka duba tarihin yanayin yadda ya samu kansa da wurin da ya taso a Baghdad da yankin Iraki, za ka ga cewa wuri ne da yake cike da fitina. La'alla ma shi ne sababin da ya sa malamin ya tashi daga ƙasar haihuwarsa bayan yana ɗan shekara 50 ya tashi ya koma Makka. Don galibi mutumin da ya rayu a gari irin wannan shekarun, ya tashi aka haife shi a babban birni kamar Bagdada, kuma ya gama karatunsa a cikin wannan garin, saboda birnin Bagdada birni ne mai girman gaske inda malamai suke zuwa kala-kala. Wannan ya sa malamin bai yi tafiye-tafiye na karatu ba kamar yadda muka ambata a wancan mukaddima tamu ta wancan sati. Ya yi malamai da yawa, an ambaci malamansa wajen 77, amma cikinsu guda huɗu ne kawai ba 'yan Bagdada ba, amma dukansu a yankin Bagdada suke. Abinda zai nuna maka da tashinsa da farkon karatunsa da ginuwarsa har ya zama malami duk a Bagdada ne. Amma abin mamaki kuma a ƙarshen rayuwa ya tashi ya koma Makka. Da yawa dalilai suna nuna cewa takuri ne da matsala da ya samu da malaman bid'a na wannan lokacin da suka kamari, wannan ya sa ya tashi ya koma Makka ya ci gaba da rayuwa, wanda ya shekara kusan 30 a Makka kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Wasu maganganun wannan malami a cikin wannan littafi suna nuna wasu abubuwan da yake faɗa a cikin amsan tambaya ce.
Kamar da yawa daga cikin magabata littattafansu tambaya ne ake musu sai su amsa da littafi. To shi ma wasu maganganun da yake yi akan aƙida, a cikin amsarsa yana nuna cewa tambayansa aka yi. La'alla wani yanki ne da bid'o'i suka yawa, ko wasu mutane ne da aka sa musu shubuhohi suke rubuto masa tambaya, shi kuma sai ya warware musu a cikin wannan littafin. A malamin ya bi uslubin magabata malaman hadithi wajen tabbatar da aƙida. Malamai na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama in suna bayanin aƙida, suna bayanin dalilin aƙidan ne a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saɓanin ƙungiyoyin ɓata da suka zo daga baya, waɗanda su galibin aƙida suna tabbatar da ita ne da hankali. Yawanci in za su kafa hujja akan aƙida, to za ka ga maganar hankali suke yi. Hatta samuwar Allah da siffofin Allah da sunayen Allah, za ka ga galibin hujjojinsu duka suna ginawa ne da hankali. Amma Ahlus sunna suna kafa hujja ne akan dukkan abin da ya shafi aƙida da qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma yasa malaman sunna ba sa faɗan aƙida ko ba sa faɗan abu cewa wannan aƙidar musulmai ne, sai sun kawo dalilin abin a cikin littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saɓanin ma'abuta bid'a, wanda da yawa sai sun ƙarrara aƙida, sai sun tabbatar da aƙidar tukuna, sannan sai su shiga cikin daji suna neman dalili. An ce mutumin da ya faɗa cikin ruwa, ko takobi aka ba shi kamawa zai yi. To wannan yasa da abin da ya inganta da abin da bai inganta ba, da abin da yake nuni zuwa ga wannan da wanda baya nuni zuwa ga wannan, duk sai su kwaso. Saboda ka riga ka faɗi magana ne kuma aka ce ka kawo dalili, haka sai ka tafi neman dalilan ta ko ina. Da a ce dalilin ka kawo sannan ka faɗi magana, to ba mai tambayan ka. Amma in ka faɗi magana baka faɗi dalili ba, to za a ce ka kawo. In baka da dalili kuma, to za ka shiga bagauniya, ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan. To za ka ga malamin yana kan manhajin magabata na ƙwarai wajen da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake kafa hujja akan duk aƙidar da zai kawo. Haka nan kuma idan zai yi raddi ma, zai mai da martani akan wata mummunar aƙida, nan ma da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi, ba da molanka ba. Ya cika littafin da koro nassosin Alƙur'ani da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma maganganun magabata, kuma baya kawo hadithi sai da isnadi, sai ya faɗi wanda ya gaya masa maganar, shi a gun waye ji, shi a gun waye ji, in har in maganar manzon Allah ne har zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam, in zuwa ga sahabbai ne har zuwa ga sahabbai, in zuwa ga tabi'ai ne har zuwa ga tabi'ai. Kaɗan za ka samu malamin ya faɗi wani wata magana ta wani magabaci face sai ya kawo sanadinsa, hanyar da ya bi wannan maganar ta zo masa. Yakan a duk wata mas'ala yakan mata babi, zai ce babin kaza. In ya kawo mas'alar sai kuma ya kawo dalilan cikin Alkur'ani ko cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani lokaci malamin yakan yawan maimaita hadisi, ya faɗe shi a baya amma sai ya zo ya maimaita shi, sai ya sake maimaita shi, sai ya sake maimaita shi. Wani ya daga cikin abin da ya sa aka buƙaci yin iktisarin littafin, wato a taƙaice shi saboda maimaituwar hadisai da suke yi. Ka karanta hadisi a can, ka sake karanta shi a can, ka sake kuma karanta shi a can. Malamin abin da zai nuna maka cewa lokacin da yake wannan maganar, wato bid'o'i sun kafu da yawa, za ka ga kai tsaye yana faɗan ƙungiyoyin bid'a da suka bayyana a wannan lokacin. Yana ambatan Khawarij, yana ambatan Mu'tazila, yana ambatan Qadariyya, yana ambatan Jahamiyya, yana ambatan Alhululiyya, yana ambatan Rawafid wato Shi'a. Duk zaka ga yana faɗan su kuma ya musu raddi, raddi na ilimi da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ba tare da cin zarafi ko cin mutunci ba, kamar dai da magabata suke yi. Domin a uslubin a sanya mutum, ka sanya shi a mizani shi a gashin kansa, in za ka yi masa raddi ka faɗi miyagun ɗabi'unsa ko miyagun ayyukansa, ka lalata lamarinsa, ka ci mutuncinsa, wannan ba yana daga cikin abin da magabata suke yi. To da yake yana daga cikin tsarin da ya ɗauka, tsarin magabata na ƙwarai, za a ga cewa baya sukan wasu mutane da wasu ɗabi'unsu ko wasu ayyukansu. A'a, kawai yana atakin aƙidar ne kai tsaye. Da ya ce aƙida kaza mummuna ce saboda dalili kaza cikin littafin Allah, dalili kaza cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wani lokacin malamin yakan yi usulubin kamar tattaunawa yake da wani, sai ya ce in kace kaza to ni kuma sai in baka amsa kaza, in kace kaza Sai in baka amsa kaza. Wannan yake nuna cewa akwai sun shubuhohi da yawa da ake yadawa akan wasu aƙidu, to shi yake warwarewa ta hanyar wannan uslubin. Akwai masu faɗa da haka sai kawo kamar shi ake gawa yanzu, shi kuma sai ba da amsa. Duk littafi in ba littafin Allah ba, to baya rabuwa da wasu 'yan mulahazat wanda za a ce akwai kaza da kaza ya kamata yi, kaza da bai kamata yi shi ba. To yana daga cikin abin da aka yi mulahaza wa malamin a cikin wannan littafi, abin da muka faɗa ɗazu, cewa yana kawo hadisai da yawa, da kawo su kuma da isnadi da athar daga magabata, ba ruwansa, baya tantancewa waɗannan sun inganta ko ba su inganta ba, kawai sai kawo su yi shiru. Wannan yana da uzuri. In ba ku manta ba, a karatun wadda sasin mun ishara zuwa ga magabata, su suna ganin in dai sun kawo maka magana da isnadi to sun gaba, tunda ya rage naka ka duba isnadin ka gani, in isnadi ya inganta magana ta inganta, in isnadi bai inganta ba magana ba ta inganta ba. Ba su san za mu zo a baya ba waɗanda ba za mu gane isnadin ba, shi yasa suka yi wancan. To wannan ya daga cikin abin da yasa kuma aka yi iktisari yanzu, saboda iktisarin ana shafewa isnadin dai gaba ɗaya, sannan duk hadisin bai inganta da bai inganta ba to ana cire shi a ciki. Wannan zai sa ɗalibin ilimi wanda ba shi da malakar da zai iya ganewa wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba, to an gama masa aiki, kawai sai ta karantawa yana fahimta. Yana ambaton hadisai waɗanda suke raunana, amma tun da ya kawo su da isnadi, shi yana ganin cewa ya gama maka. Yana daga cikin kuma har yanzu abin da aka gani aka ga cewa da bai yi ba da yafi, shine yana ambaton Isra'iliyat, wato maganganu da ake nakaltowa daga Banu Isra'ila, wanda maganganun da ake nakaltowa daga Banu Isra'ila kashi uku ne. Akwai maganar da Alkur'ani da sunna sun karyata, wannan karyata ta ake yi. Akwai maganar da Alkur'ani da sunna sun tabbatar, wannan tabbatarwa ake yi. Akwai maganar da Alkur'ani da sunna ba su tabbatar ba kuma ba su karyata ba, irin wannan ba a karyatawa ba a gaskatawa. To yana kawo Isra'iliyat a ciki, duk da cewa 'yan kaɗan ne, amma yana daga cikin abin da malamai suka ce da bai kawo ba da ya fi alkhairi. To a cikin iktisari da aka yi, duk abin da yake Isra'iliyat ne an cire shi, ba za mu gan shi ba. Yana daga cikin abin da wasu daga cikin malamai suka ce ina ma a ce al-Imam al-Ajurri duk hadithin da ya kawo ko duk ayar da ya kawo ya dan mata ta'aliki, ya dan yi wani bayani, ya faɗi fiskar da yake kafa hujja da wannan ayar ko fiskar da yake kafa hujja da wani hadithin. Shi kawai sau da yawa in ya faɗi magana kawai ya kawo aya sai shiru abinsa, ba ruwansa. In ka karanta aya kawai sako ya isa, shi haka yake gani. To kuma bai san cewa akwai masu raunin karatu wanda za su zo su karanta ayar ma su yi ta dibi-dibi, su kasa gane cewa wai ina ne hujjar take a cikin ayar, ko ya karanta hadisin ya kasa gane cewa wai mai hadisin yake nunawa, ta ina zan gane cewa wannan hadisin yana nuni zuwa ka kaza. To yana daga cikin abin da malamai suka ce da a ce yayi ta'aliki akan dukkan ayoyin da hadisan da ya fi alkhairi. Sannan sun ce malamin yana yawan yawan maimaita baituka a abin nan babi, sai ya faɗi babi kuma a gaba ma sai ya sake faɗan irin sunan, ma'ana baya tantance sunayen babi. Yanzu zai faɗi sunan babi, a gaba kuma sai sake faɗan wani irinsa, kuma abin da yake nufi da wannan babin daban, abin da yake nufi da wancan babin daban, amma ya musu suna iri ɗaya. Kaga da ya kamata a ce sunan ya bambanta dan a gane me yake nufi a can da kuma me yake nufi a can. Sannan yana ambaton wasu tafasir, wato fassara na wasu daga cikin wato da aka nakalto daga wajen wasu malamai, wanda wato tafsiri ne wanda ba shi ne karɓaɓɓe ba, da aka cewa magana ce wato da aka rinjaye ta, amma sai kawo shi ma. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke masa naƙadi, suka ce da bai yi haka ba da yafi. Sannan yana daga cikin abin da har yanzu malamai suka ɗan a ce da bai yi haka ba da yafi, yadda ya bambanta Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu akan sauran sahabbai a wajen suna. Idan duk sahabbai in ya faɗa yana cewa radiyallahu anhu, duk sahabi ya ce radiyallahu anhu, amma abin mamakin ya je wajen Sayyidina Ali sai ya ce karramallahu wajahu. Suka ce wannan ma in har malamin shi yayi gaskiya da bai yi ba da fa alkhairi. Wasu suna ganin cewa ba malamin ne ba, wannan zai iya zama daga nusakh ne, tunda littafi a zamanin baya kwafa ake yi. Yanzu ba kamar yanzu ba ne yanda kawai littafi zaka je a buga maka sai a kasuwa, a karɓa zaka yi a wajen wani kwafa. To in ka saba faɗan wani abu a bakinka, lokacin da ka rubuta sunan kawai sai ka sa karramallahu wajahu. To wannan karramallahu wajahu din wata kalma ce wanda ba a santa ba sai a wajen Shi'a. Suna nufin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana da wata falala keɓantacciya akan dukkan sauran sahabbai, shi bai taɓa sujjada wa gunki ba. Da haka suke cewa karramallahu wajahu. Yanzu cewa Sayyidina Ali bai taɓa abin nan Sujjada wa gunki ba shi, wannan fa yana buƙatar dalili, tunda abin da suka taso a kansa shine bautar gumaka. Allah maɗaukaki ya aiko musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya tseratar da su daga batan da suke kai. To cewa bai taɓa yi ba, ya kamata a samu daga gare shi ya ce ni ban taɓa sujjada wa gunki ba. Amma in ba haka ba, baka da hujjar da zaka faɗa haka. Sannan cewa wani ya taɓa yin sujjada wa gunki da, yanzu kuma sai ya tuba, wannan baya nuna cewa ya samu tawaya. Domin malamai suna tattaunawa, shin da mutumin da da ba musulmi ba ne sai ya shiga musulunci, da kuma wanda shi asali musulmi ne, wa ya fi falala ne ma? Yana daga cikin abin da malamai suke tattaunawa, wa ya fi falala tsakanin wanda shiga musulunci ya yi da kuma wanda shi a musulunci aka haife shi. Ibn Taymiyyah rahimahullah shi yana ganin wanda ya shiga musulunci ya fi falala in ka duba ta wata fiskar. Me yasa? Saboda ai shi fa wato fitowa yayi daga cikin bata ya shiga shirya. Kai kuma dama baka san batan ba, an haife ka ne kawai kana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma shi wannan yayi wani bazulun juhudi, yayi wani ƙoƙari wajen fahimtar ina zai kama gaskiya, a masa bayani har ya gane ya koma zuwa ga musamman kuma abin da aka haife ka a kansa na addini, ka bari ka koma wani ba ƙaramin aiki ba ne. To kaga in ana ganin cewa girma ne, ya kamata a samu dalilin da ya bambanta Sayyidina Ali da sauran sahabban. Shin duk sauran sahabbai su an bincika, in har ya tabbata Sayyidina Ali bai taɓa sujjada wa gunki ba, shin sauran sahabban duk an samu tabbacin kowa ya yi sujjada wa gunki ne? In ba haka ba, to ya kamata kowa wanda bai taɓa sujjada wa gunki ba a ce da shi karramallahu wajahu. An fahimta ko? To wannan usulubin da ya amfani da shi, in har malamin shi yayi, domin wasu malamai suna ganin cewa wannan ba lalle ya zama daga shi ba ne. Haka nan Nana Aisha radiyallahu anha, sau da yawa in ya faɗe ta sai ya ce rahimahallah, maimakon ya saba cewa radiyallahu anhu a sahabbai, to ita ma da ya kamata ya ce radiyallahu anha ne, amma sai aka samu wani lokaci yana cewa rahimahallah. Duk da cewa rahimahallah Allah ya ji kanta ba laifi ba ne, amma dai abin da aka saba wa sahabbai shine a ce radiyallahu anhu, ita ma da haka ya mata da yafi. Malamai ba su ta ba wajen danganta wannan littafin zuwa ga al-Imam al-Ajurri. Duk malaman musulunci sun yadda wannan littafin na al-Imam al-Ajurri ne. Ka san akan samu wani littafi sai a ce wannan littafin na wani ne, amma in ka bincika sai ka samu ba nasa ba ne, kwata-kwata ba nasa ba ne. To amma shi duk waɗanda suka yi masa tarjama magabata, kowa in ya zo magana mafi girman littafin da yake faɗa shine wannan littafi na a shari'a. Yadda aka saba littafi ruwaito shi ake kamar yadda ake ruwaito hadisi. Yadda ake ruwaito hadisi aka ake ruwaito littafi. Idan za ka faɗi littafi a wajen magabata, ba haka kawai za ka zo ka nuna mutane, a sai ka faɗi isnadinka, kai ma ka karɓi littafin agun wane ne, wane ya karɓi agun wane, wane ya karɓi agun wane, wane ya karɓi agun wane, har a isa zuwa ga mawallafin littafin. An fahimta ko? To haka za ka gani malamai idan sun zo tarjamarsa za su faɗi littafin kuma su faɗi isnadin littafin, a ce wane ya samu littafin ta hanyar wane, ta hanyar wane, ta hanyar wane, har zuwa ga Muhammad ibn Hussein al-Ajurri, Allah Maɗaukaki ya ji kansa da rahama. Kai tsaye insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu shiga cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da faɗan daidai da fahimtar daidai da aiki da daidai. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, sai mai nuskan littafin ya ce muqaddimatul Ajurri, wato wannan muqaddimar mawallafin littafin Abubakar Muhammad ibn Hussein al-Ajurri abin da ya faɗa kenan a farkon littafin. Kamar yadda marwaicin littafin da ya shahara Abubakar Ahmad ibn Muhammad al-Bazzar al-Makki shine babban almajirin da ya fi shahara da wannan littafin. Yawancin waɗanda suka samu littafin ta hanyarsa suke samu. Ya ce alhamdulillahi maulana al-karim wa ajallu alhamdi ma hamida bihi al-karim nafsahu fa ana ahmaduhu bihi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin والحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور والحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أحمده شكرا لما تفضل به علينا من نعمه الدائمة وأياديه القديمة، حمد من يعلم أن مولاه الكريم يحب الحمد، فله الحمد على كل حال. وصلى الله على البشير النذير السراج المنير سيد ولد آدم عليه السلام المذكور نعته في التوراة والإنجيل الخاتم لجميع الأنبياء، ذلك محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه المنتخبين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين. يرزقنا الله وإياكم التمسك بطاعته وبطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، وبما كان عليه صحابته والتابعون لهم بإحسان، وبما كان عليه الأئمة من علماء المسلمين، وعصمنا وإياكم من الأهواء المضلة، إنه سميع قريب. A wannan nuskar muktasar ɗin nan ya fara da alhamdulillahi maulana karim, amma asali a cikin wato asalin ya ce a haƙƙu mabtada'tu bihil kalam, sai ya ce alhamdulillahi maulana karim. Wato mai iktisari ne kenan ya cire wannan jumlar, yana ganin cewa ba sai da ita ba ma'anar za ta fito. Ni kuma sai nake ganin cewa wannan tana da ma'ana mai yawan gaske, da bai kamata a ce an cire ta ba. Ya ce a haƙƙu mabtada'tu bihil kalam, mafi cancantan abin da zan fara magana da shi shine alhamdulillah. Ya ce mafi cancantan abin da zan fara magana da shi shine alhamdulillah. Waye Allah? Sai ya ce maulana, shine Allah majibincin lamarinmu nan, alkarimu wanda yake mai karamci. Wa ajallul hamdi, mafi girman yabo kuma, ma hamida bihi alkarimu nafsahu, shine abin da Allah alkarim ya yabi kansa da shi. Wa ana ahmaduhu fa ana ahmaduhu bihi, ni zan yabe shi da abin da ya yabi kansa da shi. A nan malam yana nuna mana abin da ya fi cancanta a yabi Allah Maɗaukakin sarki da shi babu kamar yadda Allah maɗaukake yabi kansa. Ai wannan magana tana da muhimmanci, shi yasa sai kawo ayoyin Alkur'ani da suke magana akan hamdala. Ya kawo farkon suratu Fatiha, ya kawo farkon suratu Saba'i, sannan ya kawo ayan cikin farkon suratul An'ami, sannan ya kawo ƙarshen suratul Isra'i. Duk wanda suna alhamdu alhamdu, saboda yana ganin cewa babu abin da ya kamata a ce in za a yabi Allah da shi kamar a duba abin da Allah ɗin ya faɗa da kansa wa kansa a gaya masa, ba wanda ya kai wannan. Wannan zai nuna mana wato ashe babu abin da ya kama, tunda Allah Maɗaukakin sarki in kana so ka yabe shi, ba abin da ya kamata ka yabe shi da shi kamar abin da shi ya yabi kansa da shi. Ƙirƙiran abu da za ka yabi Allah da shi yana da haɗari. Me yasa? Saboda ta yiwu wani abin kai kana ganin sa yabo ne, alhali ba yabo ba ne. Da yawa wani abin kai kana ganin sa kamar yabo ne, alhali sai ka faɗe shi kuma ba mai ba ne, ba yabo ba ne. An ce wani ya je Kano sai ya ji fadawa suna yabon sarki, suna zaki, giwa. To ya je kallon gidan zu dama, da ya ga gidan zu akwai giwa akwai zaki, sai ya ɗauka cewa kowane mutanen gari suna yabon sarkinsu ne da irin waɗannan dabbobin da suke garin. Da haka tunda akwai giwa a Kano, akwai zaki a Kano, za haka ake yabon sarkin. Shi kuma garinsu babu giwa ba zaki sai kura. Da haka da ya zo sarkin garinsu yana cewa kura. Yanzu kaga wannan yabo ne ko zagi ne? In ka ce mutum kura, kaga shi a ganinsa kamar yabo yayi ko? An fahimta ko? Saboda haka sau da yawa wani abin zaka gan shi kamar me? Kamar yabo, alhali ba yabo ba ne. Shi yasa dole in zaka yabi Allah madaukakin sarki ka riƙa yabonsa da abin da Allah ya yabi kansa da shi, ko kuma abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu wannan zai kai mu zuwa ga maganar, in mu manta ba, a ɗan shekarun baya kaɗan an yi magana akan salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu suka zo suka ce ai akwai wani salatin da ya fi salatin Annabi. Idan har mun fahimci maganar al-Imam al-Ajurri a nan shine babu abin da ya kamata a yabi Allah da shi kamar abin da Allah ya yabi kansa da shi. To haka nan ba abin da ya kamata a yi wa Annabi salati da shi kamar salatin da shi Annabi ke da kansa. An fahimci wannan ko? Shi yasa za mu ga annabin kansa sallallahu alaihi wasallama yana riko da irin wannan ladabin.
Lokacin da manzon Allah ya je Safa da Marwa, da ya je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai ya je hau kan dutsen Safa, sai ya ce abda'u bima bada Allahu bi, zan fara da wanda Allah ya fara da shi. Da Allah ya fara faɗan Safa da Marwa ne fara faɗa Safa, ya ce inna Safa wal marwata min sha'airillah. Da ya hau kan dutsen Safa sai ce to ni ma zan fara da wanda Allah ya fara faɗa, sai karanta inna Safa wal marwata min sha'airillah. An fahimta ko? To wannan zai nuna mana ba abin da ya kamata, bai kamata a ce wani mutum ya fifita abin da Allah ya bi kansa da shi akan abin da shi yake ganin ya dace ya bi Allah da shi ba. Haka nan bai kamata wani mutum ya ga akwai wani abin da zai yi wa salati wa annabi da shi fiye da abin da manzon Allah ya yi wa kansa salati. Inda akwai wani abin da ya fi wannan, to da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa. An fahimta ko? Haka nan kuma za mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake koya wa Bara'u dan Azib addu'a. Addu'a yake koya masa. Ya ce in ka je kwanciya barci ga abin da za ka faɗa, ka ce Allahumma wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Lokacin da Bara'u dan Azib Allah ya kara masa da ya zo maimaita wannan addu'ar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ce amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Da ya zo faɗa sai a gaban manzon Allah sai ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta, maimakon wa bi nabiyyika. Annabiyyu da ar-rasulu duk fa suna ba da ma'ana ɗaya. In ma ka taƙaice maganar, ar-rasulu a'zamu min annabi. Kalmar ar-rasulu ma'ananta ta fi girma akan me? Akan annabiyu a wajen malamai da yawa. Kaga canzawa yayi da wata kalmar da tafi wannan girma, amma sai manzon Allah ya ce la wa bi nabiyyika alladhi arsalta, annabin nan dai da na faɗa shi zaka faɗa, ba manzo zaka ce ba. Wannan yake nuna duk abin da wani mutum zai yi wallahi bai kai na annabi ba. Babu yadda za a yi wani mutum ya zo da wani abun da za a ce ya fi na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Inda wani zai iya zuwa da wanda ya fi na annabi, to da ba annabin za a aiko ba, da shi za a aiko. Kware kuwa, dan ya fi annabin sanin abin da ya dace, ya fi annabin sanin Allah, ko ba haka ba ne? Da shi za a aiko. Amma tun da manzon Allah ka aiko, to duk abin da annabi ya yi nasa ya fi da kowa. To da haka shi yasa malam ya ce a nan mafi cancantan abin da zan yabi Allah da shi shine abin da Allah ya yabi kansa da shi. Yace maulana, domin daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu imani maulansu waye? Allah. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Kaga kalmar maula kalma ce a larabci da take ma'ana da yawa. Shi yasa masu faɗanta a yau, wanda suke yawan faɗanta kullum maulana wani, maulana wani, maulana wani, tana da hatsari. Saboda wani zai shekara 3 bai taɓa cewa Allah maulansa ba, amma kullum sai ya ce wa shehinsa maulansa. Me yake nufi da maula a nan? Duk da cewa maula tana zuwa da ma'anar da ba Allah ba, amma yawan itlaqin ta wani mutum kullum maulana, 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 wallahi yana da hatsari. Yana da hatsari min nahiyatul aqd. Domin Allah madaukakin sarki shine hakikanin maula. Duk wanda ba shi ba sai dai ya zama maulan ni'ima. Maula da ma'ana wato mai taimako, ma'ana masoyi, makusanci. Akan ce maula alqarib, akan ce maula a almu'in, akan faɗa. Sannan akan ce maula ana nufin ar-rabbu al-khaliqu kenan, Allah subhanahu wa ta'ala. Shine faɗin sa zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. To kaga a nan dai maulana yana nufin Allah mu, ubangijinmu. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, dukkan yabo, domin al ɗin nan malamai suna cewa al al-musaghraqa ne li jami'il jinsi, wato dukkan wani yabo in dai yabo ne abun to ya tabbata ga Allah. Yanzu ya rage in ka faɗa abu da nufin yabo, to abin da za a bincika shine shin yabon ne? Dan za ka faɗi wata kalma ka bar yabo, kamar yadda muka misali a baya, sai ta zama ba mai ba yabo ba. Kuma shi yabo yana danganta daga wani zuwa wani. A kalmar da za ka faɗa wa wani ta zama yabo, wani in ka faɗa masa zagi ne. An fahimta ko? Yanzu idan wani kafinta yake yi a garinku, Sai ka zo kana kore masa wasu sufofi waɗanda kake ganin cewa waɗannan darajarsu ba ta kai ta kafinta ba. La'alla ba ya damu ba. In aka ce wane shi a bayan kamfarce yake yi ba, ba shushaina yake yi ba, ba dako yake yi ba, kafintiri yake yi, zai zama aibi? Ba aibi ba ne, ba zai zama laifi ba. Amma yanzu da za ka ce wannan fa sarkin garinmu ne, kuma shi ba wanzami ba ne, ba gyarte ba ne, ba mai wankin takalmi ba ne, wa sarki da Allah zagi ne ko ba zagi ba ne? Kore masa kai, amma aibi ne, ai ba ta shi kai. Sau da haka shi yabo ya danganta da wa kake yi. Akwai kalmar da za ka faɗa wa wani yabo ne, wani kuma ka gaya masa zagi ne. To da haka shi yasa a dukkan abin da dai inda ya tabbata yabo ne a shari'a, to ya tabbata ga Allah madaukakin sarki. Rabbil alamin, ubangijin talikai baki ɗaya. Al'alam kullu ma siwa Allah, dukkan abin da ba Allah ba. Wa in kana wasu malamai suna fassara shi da aljinn wal ins, amma dai abin da kalmar take nunawa a larabci al'alam kullu ma siwa Allah, domin min al'alama, al'alama min al'alama, daga alama ne. Al'alamatu kullu ma tadullu ala wujudillahi subhanahu wa ta'ala wa wahdaniyatihi, dukkan abin da yake nuna kadaituwar Allah madaukakin sarki. Da haka Allah madaukakin sarki ya yabi kansa a nan da cewa shi ne ya cancanci yabo kuma ubangijin talikai baki ɗaya. Da haka malam ya ce ni ma da wannan abin da ya yabi kansa zan yabi shi. Ar-Rahmanir Rahim, duka waɗannan Ar-Rahman da Ar-Rahim kowanne suna ne daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, sun zo a cikin Alkur'ani ba wuri ɗaya ba. Huwallahu allazi la ilaha illa hu, ko Ar-Rahman, huwallahu allazi la ilaha Ar-Rahmanir Rahim. Kaga Ar-Rahman Ar-Rahim sun zo sau da yawa ba a cikin ba wuri ɗaya ba. To malamai sun sha bamban wajen fahimtar me ake nufi da Ar-Rahman, me ake nufi da Ar-Rahim, amma dai mafi yawa suna tafiya akan cewa Ar-Rahman yana nuni zuwa ga wato wata gamammiyar rahama ce da ta haɗa masu imani da marasa imani. Ar-Rahim kuma wata keɓantacciyar rahama ce da Allah maɗaukake keɓance ta ga masu imani. Shi yasa ce wa kana bil mu'minina rahima, wato mai rahama ne ga masu imani. To sunan Ar-Rahim yana keɓanta ne zuwa ga waɗanda suke masu imani, duk da cewa wasu malamai suna ganin cewa dai ba haka ba ne, maganganun suna da yawa. Maliki yawmiddini, mamallakin yawmiddini, ranar sakamako ko ranar hisabi, duk malamai sun fassara. Wasu suka ce yawmiddini yawmil hisab, wasu suka ce yawmiddini yawmil jaza, ranar sakamako. Walhamdulillahi, yabo, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, wanda abin da ke cikin sama sammai da abin da ke cikin ƙasa nasa ne. Walahul hamdu fil akhirati, kuma yabo ya cancanta gare shi fil akhirati, wato a lahira. Shi Allah madaukakin sarki ya cancanci a yabe shi saboda me? Saboda fa duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duk nasa ne. Domin shi yabo kana yin sa ne ga wanda ya cancanta ka yabe shi, ba sai ya maka ba kai. Zaka ce wane gwarzo ne, wane jarumi ne, bai maka komai ba, wannan yabo ne. Ta nan suke bambancewa tsakanin alhamdu wa shukuru. Suka ce a shukur shine godiya, in an yi maka abu ne sai ka ce ashkuru ka shukuran, shukuran jazilan, ina maka godiya saboda kamun. Amma idan mutum ya cancanci a yabe shi, ko da ba kai yau ba, ko bai yi komai ba da zai same ka kai, amma saboda wato isar da yake da ita da siffofin da yake da su masu kyau, sai ka yabe shi. To anan Allah madaukakin sarki yana cewa ai kawai saboda shi ya mallaki sammai, ya mallaki ƙasa, saboda wannan kadai ya kamata ka yabe shi. Duk abin da ke cikin sama mallakarsa ne, hakanan duk abin da ke ban ƙasa nasa ne. Wanda yake kai da ke da wannan bai kai ka yabe shi ba, ya kai ka yabe shi. Sai ya ce walahul hamdu fil akhirati, kuma yabo ya tabbata gare shi a lahira. Waɗanda ma ba su yabe shi a duniya ba, suka yi girman kai, suka ƙi bin Allah madaukakin sarki, to za su yabe shi a lahira, sai dai ba zai musu amfani ba. Da haka ya ce walahul hamdu fil akhirati, yabo ya tabbata gare shi a sama da ƙasa, amma wasu ba za su yi masa yabon ba a duniya, amma a lahira za su yabe shi, sai dai yabon ba zai musu amfani ba. Wa huwal hakimu, kuma shi mai hikima ne cikin aikinsa duka. Da haka duk abin da ka gaya a cikin sama ne, ko ka gaya a cikin ƙasa ne, ko ka gaya a duniya, ko ka gaya a lahira, to ko baka gane hikimar ba, akwai hikima a ciki. Ba komai ne cikin ayyukan Allah za ka gane hikimar ba. Wani ya ga ɗansa yana ciwo mai tsanani, yake ya kasa gane hikimar Allah wajen sanya ciwo wa yara. Ka ji tukuna, ɗan adam kenan da kake gani, wai ya kasa gane hikimar Allah wajen me yasa yake sanya ciwo wa yara.
Na ce daga cikin hikimar gashi nan, dan ya gane masu imani da marasa me, marasa imani ga ciki, da wanda za su jingina masa abin da wanda ba za su jingina masa ba, da wanda za su yarda daga shi ne da wanda za su yi kokwanto. Ai yana daga cikin hikimar ai. Lokacin da ɗanka ba shi da lafiya ba za ka shiga damuwa ba? To duk abin da ya samu mumini na damuwa da baƙin ciki kowane iri ne, kankare masa zunubi ake yi. Zunubi ake kankare masa. Wannan ba hikima ba ce? Hikima ce. Wani Allah Maɗaukakin sarki yana son sa ya je ƙololuwar daraja, amma ba wani aiki sosai, ga zunubai ya tara, amma ta hanyar jarrabarsa da za a yi da rashin lafiyan iyalansa, ya ta shan wahala, yana ɓacin rai, yana baƙin ciki, ta wannan za a ta yafe masa zunubansa, a ta yafe masa, a ta yafe zunubansa, darajarsa tana ɗaukaka, tana ɗaukaka, har ya je inda Allah Maɗaukakin sarki yake so ya je. An fahimta ko? Wani magabaci wani ya tambaye shi yake cewa wai shi ya rasa me yasa Allah ya halicci shaiɗan ne? Ai da ba a halicci shaiɗan ba duk an huta. Da ba a halicci shaiɗan ba ai kowa ma da ya huta. Wai me yasa Allah ya halicci shaiɗan? Sai malami yake ce masa khalaqahu li hikmatin wujuduha ahabbu ilaihi min adamihi bi adamiha. Yace Allah madaukakin sarki ya halicci shaiɗan saboda wata hikima ne. Ita wannan hikimar samuwarta a gun Allah ya fi so hikimar ta samu akan a rasa hikimar a rasa shaiɗan. Ita wannan abun, shi wannan abun in an rasa shaiɗan an rasa shi. In za a same shi sai a samu shaiɗan. To Allah ya fi so a samu wannan abun ko da shaiɗan zai samu, da a ce an rasa ta an rasa shaiɗan. Wannan dogon karatu ne ko? Ibn Taymiyyah yana bayanin wannan abu yake cewa Allah madaukakin sarki yana so ya samu mujahidun, yana so ya samu al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna anil munkar, masu umarni da kyakkyawa. Yau da ba shi dan ai da wannan karatun ma ba mu yi shi ba, ko kuwa? To Allah yana so a ta irin wannan karatun ana yayi aqida. Allah yana so a rinka umarni da kyakkyawa ana hani ga mummuna. Idan babu shaidan da zai sa mutane su yi mummuna, ta yaya za a yi hani ga mummuna? To Allah Maɗaukakin sarki yana so a samu bayi masu yin waɗannan ayyukan ne. Za su samu ne kuma an samu shaidan yana zuga mutane suna yi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama cikin hikimarsa ya samar da shaidan dan a samar da al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna anil munkar. To shine a nan malam yake cewa wa huwa al-hakimu, duk abin da kaga Allah akwai hikima a ciki. Al-khabiru kuma masani ne shi. Da haka ya san abin da ke cikin sammai, ya san abin da ke cikin kassai, kuma duk abin da kaga yayi akwai hikima, ya san abin da ke cikin abin na hikima, shi yasa yi wannan abu. Shi yasa duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi in baka gane ba ka miƙa lamarinka zuwa ga Allah. Dole dai akwai hikiman da yasa Allah ya maka haka. Dan zaka ga cewa wani sai ka ga wani fa mutumin kirki ne, bawan Allah, duk abin da ya samu a duniya kyauta yake da shi, amma sai Allah ya jarrabe shi da talauci. Ga wani kuma mai shegen rowa, shi kuma sai Allah ba shi kuɗi. Yanzu a hankalce sai ka ce me, da kuɗin nan a can aka sa za su me, za su fi amfani. To amma Allah akwai hikimar da yasa ya aje kuɗin a can wajen marowacin, ya kuma aje talaucin a wajen wannan mai kyautar. Amma kai ba lallai ka gane hikimar ba. Shi yasa ya ce alhakimul khabir ya'lamu ma yaliju fil ardi. Allah ya san abin da yake shiga fil ardi cikin ƙasa, wa ma ya khuruju minha, da abin da ke fita cikinta, wa ma yanzilu minas sama, ya san abin da ke sauka daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke hawa zuwa sama, duk ya sani. Wanda ya san wannan, akwai abin da kake ganin zai buya masa? Ba zai buya masa ba. Shi yasa arzikinka ba zai gudu ba, in dai Allah madaukakin sarki ya nufe ka da shi sai ka same shi, ba yadda za a iya buya. Saboda shi Allah madaukakin sarki fa ya san komai ciki da waje. Ya ce wa huwar rahimul ghafur, shi Allah shine arrahimu mai tausayin bayi, al-ghafuru mai gafara. Saboda tausayinsa shi yasa idan suka yi laifi in suka nemi gafara kuma sai ya musu gafara. Allah ka gafarta mana. Ya ce walhamdulillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, allazi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai, wal arda da ƙasa, wa ja'ala dhulumati, ya kuma halicci duffai, wan Nura da haske. Thumma alladhina kafaru, sannan kafirai, bi rabbihim ya'dilun, da ubangijinsu suke yi wa abokin tarayya. A cikin wannan ayar ma Allah madaukakin sarki ya yabi kansa.
Kuma sai ya faɗi irin ayyukansa da su kaɗai ya cancanta a yabe shi. Ya halicci sammai kuma ya halicci ƙasa. A cikin Alkur'ani galibi duk inda Allah Maɗaukakin sarki zai faɗi ƙasa, duk inda ma ya faɗi ƙasa a cikin Alkur'ani ya faɗe ta mufrada ne, al'arda yake cewa. Amma sama sai ya ce as-samawat. Ita sama an ambace ta da as-sama guda ɗaya, kuma an ambace ta da jami'a as-samawat. Amma al-ard kullum mufradi take zuwa. Shine wasu malamai suka ce to wannan kamar yana nuna cewa saman guda ɗaya ce, ai saman guda bakwai ne amma ƙasa ɗaya ce, ƙasa ɗaya ce. Shi yasa kullum sai Allah ya ce al-arda, al-arda, khalaqa samawati wal arda, ya halicci sammai sai ce da ƙasa. To amma wannan maganan gaskiya da Qur'ani da hadisi duk ba sa goyon bayanta. Lallai sammai bakwai ne amma ƙasai ma bakwai ne, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, kuma ya halicci ƙasa ma mithlahunna kwatankwacin su, kamar su. Wannan kamar sun adadi ake nufi, duk da su masu cewa wancan suka ce a nan mithlahunna fil quwwa ne, wato kamar su wajen ƙarfi ba wajen adadi ba. To amma hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fassara, manzo Allah da ya zo faɗa ce as-samawati sab'u wal arduna sab, sammai bakwai ƙasai ma bakwai, abin da ke nuna sammai bakwai ƙasai bakwai ne. Amma me yasa to Allah madaukakin sarki sai ce al-arda ita kadai? Suka ce saboda sinadarin da aka halicci sammai bakwai duka daban-daban ne. Sama ta ɗaya abin da aka halicce ta da shi daban ne da sama ta biyu, sama ta biyu abin da aka halicce ta da shi daban da sama ta uku, haka har sama ta bakwai. Amma ƙasa ta ɗaya har zuwa ta bakwai duk sinadari ɗaya Allah Maɗaukaki ya halicce su, da haka ba su saba ba wajen jinsi. Shi yasa Allah Maɗaukaki sai ce wal arda, da ƙasai, ma'ana ƙasan da suke jinsi iri ɗaya. An fahimta ko? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'ala dhulumati wan nur, kuma ya halicci az-zulumat dufai. Domin ja'ala a wajen malaman larabci idan ta yi ta'addi wa maf'uli guda ɗaya ma'ananta khalaqa ne. Da haka khalaqa az-zulumat kenan, ya halicci duffai wan Nura da haske kuma. Nan ma kaga Allah Maɗaukakin sarki sai ce az-zulumat, duhu sai kawo shi jam'i, an-nura sai kawo shi me mufradi guda ɗaya. Menene yasa Allah Maɗaukaki haka? Wasu daga cikin malamai suka ce abin da yasa saboda az-zulumat ya fi kaskanci akan annura. Wato sau da yawa al'adar Larabawa idan za su faɗi babba da ƙarami, idan suka kawo ƙaramin jam'i to babban sai su kawo shi mufradi, dan a nuna maka cewa wannan ba daidai ke da wa'ancan ba. Sai a kawo shi mufradi dan a nuna maka mizarsa da bambancinsa da wancan. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, sai ya ce wala tattabi'us subula. Kaga dan a nuna maka as-sirat ɗin nan tafarkin Allah madaukakin sarki ba daidai ke da waɗancan ba, sai waɗancan kuma aka ce as-subul, su kuma aka kawo su jam'i. An gane ko? Haka ma ya ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu anil yamini wash-shama'ili. Kaga al-yamini guda ɗaya, ash-shama'il kuma da yawa, saboda a nuna maka bambancin al-yamini yafi ƙarfin ash-shama'il. To shine Allah madaukake ce wa ja'ala dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Sannan a hakan bayan Allah madaukakin sarki shine ya halicci sammai, ya halicci kassai, ya halicci duffai, ya halicci haske. Wannan saman da take rufe mu, ƙasan nan da muke rayuwa a cikinta, duhun nan da hasken nan wanda a cikinsu muke rayuwa, a cikin duhu mu huta, a cikin haske kuma mu rayu. Domin az-zulumat duhu wanda yake zuwa na dare a cikinsa ake samun hutu. A haka nan kuma annura na wuni a cikinsa ake samun yadda za a je a nemi abincin da za a ci. Amma duk da haka Allah ya mana waɗannan ni'imomi, sai ya ce amma kuma duk da haka thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Ya'diluna bi ma'ana yushrikuna. In an ce adala bihi ai ashraka bihi. Wato bai kamata mutanen da suka san Allah shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci dufai, ya halicci rana kuma su yi masa shirka ba. Bai kamata ba, amma duk da haka suna yin shirka. Allah ka tsare mu. Wa qul alhamdulillahi, ka ce yabo ya tabbata lillahi ga Allah, allazi lam yattakhidh waladan, wanda bai riƙi ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa, wa lam yakul lahu waliyyun, ba shi da wani majibinci min dhulli dan kaskanci, Wa kabbirhu takbiran, kuma ka girmama shi girmamawa. Anan ma Allah madaukakin sarki na cewa Annabi sallallahu alaihi sallama ya yabi Allah madaukakin sarki. Daga cikin siffofin Allah na isa, na buwaya, shi Allah bai riƙe ɗa ba, domin riƙon ɗa tawaya ne a wajensa. A wajen 'yan adam rashin ɗa tawaya ne a wajen 'yan adam. An gane ko? A wajen 'yan adam rashin ɗa miye tawaya ne. Samuwar ɗa shine me? Shine kamala. Amma shi Allah a wajensa samuwar ɗan shine tawaya. Saboda shi ɗan adam yana buƙatar ɗa ne saboda buƙatar sa. Ai ɗa yana amfani, zai taimake ka lokacin da ƙarfin ka ya ƙare, zai gaje ka lokacin da ka mutu. Allah ba zai mutu ba. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Dan haka baya buƙatar magaji. Inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha wa ilayna yurja'una. Baya buƙatan gado, ba wanda zai gaje shi. Sannan ba zai gajiya ba. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Kai la Allah in Allah madaukake maka tsawon rayuwa, kai ko baka tsawon rayuwar ba, rashin lafiya zai iya samun ka. Ka zo sai an daga, sai an kwantar, ko ba haka bane? Ai da nake ganin wani yana faɗan karamominsa da irin darajar da ya samu. Yana faɗa daga cikin karamarsa, ya ce ya sa wa shehunsa wando. Eh, karama ce wanda yake faɗa, haka yake faɗa. Ya ce ni na sa wa shehu wando, na ɗaure masa mazagin, kai ka taɓa sawa? Aka ce a'a. To kaga da Allah me yasa sa a sa wa shehu wando? Gajiyawa ne, gajiyawa ne. Da wannan kawai ya kamata a ce na ba Allah bane, dan Allah ba zai gajiya ba. An fahimta ko? To shi na faɗan karamominsa ne. Ya ce ya taɓa ganin al'aurar shehu. Eh, mai tarjama sai ya ce, abin nan, mai tarjama sai ya ce shehu ya ce ya taɓa ganin zahirin shehu. Ya ce faɗa abin da na faɗa, faɗi, ba zahiri za ka ce ba, al'aura za ka ce. To shi Allah maɗaukakin sarki bai riƙi ɗa ba, dan ɗa ta waya ne a wajensa. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, ko ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Mulkin sama da mulkin ƙasa da gudanar da su gaba ɗaya bai tarayya da kowa ba. Walam yakul lahu waliyyun, ba shi da wani majibinci min dhulli, wai saboda kaskanci. Ai mutum yana buƙatar mai tallafa masa ne saboda gajiyawarsa ko saboda kaskancinsa zai buƙaci mai tawaya masa. To Allah maɗaukakin sarki bai da wannan. Sai ya ce wa kabbirhu takbira, ka girmama shi girmamawa. Ya ce ahmaduhu shukran, ina yabon Allah maɗaukakin sarki ko ina masa godiya, domin ya ce ahmaduhu shukran. Abinda aka saba faɗa ahmaduhu hamdan, amma sai ya ce ahmaduhu shukran. Wannan yake nuna shi a nan malam ya tafi akan matafiyar wasu malamai da suke ganin alhamdu wa shukru ma'anarsu ɗaya, ko kuma ana faɗan ɗaya ana nufin ɗaya. Al-Imam Tabari rahimahullah ya kawo wannan cikin littafinsa mai albarka, al-tafsir al-Qur'an al-Azim, a ƙarshen a farkon suratul Fatiha ya kawo, yace akan ce ahmaduhu shukran. Yace in ba dan a wajen Larabawa alhamdu tana zuwa da ma'ana ashkuru ba, da ba a ji Larabawa suna cewa ahmaduhu shukran ba. To wannan malam ya ɗauki wannan ma'anan ne kenan, ahmaduhu shukran ai ashkuruhu shukran. Lima tafaddala bihi alaina, saboda abinda Allah maɗaukake mana falala da shi, min ni'amihi, na ni'imominsa adda'imati, wanda suke dawwamammu. Domin ni'imomin Allah dawwamammu ne, ai ba sa yankewa, kullum dare da rana har ka koma gare shi, kullum a cikin ni'imarsa kake rayuwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah shine cika muku ni'imarsu a bayyane da ɓoye. To shine malai yake cewa ni'imar sa ce da'ima, wa ayadihil qadima, da kuma kyautatawarsa wadda take mara farko. Al-ayadi jam'u aidin, jam'u yadin ne. Al-yadu asali aljariha, asali kenan a wajen ɗan adam. In an ce alyadu to aljariha, wannan gabar shi ake ce mata alyadu, hannu. To amma Larabawa suna aro na kalmar alyadu, suna nufin mai kyauta ko mai kyautatawa, saboda ai kyauta da mai ake yi? Da hannu ake yi. An gane ko? Saboda da hannu ake yi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama Yake gaya wa matansa, ya ce yake cewa yana cewa atwalu kunna yadan, asra'u kunna yadan, asra'u kunna lahuqan bi atwalu kunna yadan. Haka ya ce cikin hadisin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asra'u kunna lahuqan bi, wanda za ta fi gaggawan haɗuwa da ni cikin ku, atwalu kunna yadan, ita ce wanda ta fi ku tsawon hannu. Haka manzo Allah ya gaya wa matansa. Su mata annabi sai suka zo suna gwada tsayin hannu. Sai suka ga in dai hannu ne kam dogo haka, to ba kamar Saudatu bintu Zam'a. Saudatu ta fi kowa dogon hannu. Suka ce to muna ganin ke ne zaki fara tafiya. Katsan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ga Zainab bintu Jahash ta rasu kafin kowa. Sai suka gane, suka ce ashe manzon Allah ba wai hannu na hakika yake nufi ba, hannu na ma'ana. Ma'ana atwalu kunna yadan, wanda tafi ku kyauta. Suka ce kuma Zainab bintu Jahash ita tafi kowa kyauta a cikin mu. Tunda aka ɗauke ta sai muka gane manzon Allah yana nufin wanda tafi kyauta yake nufi. Kaga a nan alyadu manzon Allah ya amfani da shi, atwalu kunna yadan, amma yana nufin wanda tafi kyauta. To Larabawa suna isti'malin al'ayadi, suna nufin cewa al-ihsan wal fada'il, wato kyautatawa da falala da zaka yi wani. Da haka bala ya ce wa ayadihil qadima hamda man ya'lamu anna maulahu al-karimu yuhibbu al-hamda, anna maulahu al-karima yuhibbu al-hamda. Wato irin yabon da nake yi, irin yabon wanda ya san cewa anna maulahu al-karim, ubangijinsa mai karamci, yuhibbul hamda, yana son yabon. Wato irin yabon da nake yi, yabo ne na wanda ya san cewa ubangidansa yana son wa yabon. Ka san akwai waɗanda za ka ga ko kyauta ne suka yi maka ba sa son godiya. A cikin mutane ma ana son waye. Wani an zo bin nan, ya zo baki ne suka zo fa yayi musu abinci mai kyau aka kawo. Wani kakana ne, Allah ji kansa, ya rasu. Ya sa fa aka yi musu farfesun kaji da na kifi aka kawo da biredi da shayi da waye ne. Shine bayan sun ci abinci sun koshi suka zo suna godiya. Ce wallahi har ɓata rai. Ya ce ku komi godiya, komi godiya, abincin ma yi godiya. Shi yana ganin cewa me yasa za a zo ana gode masa akan abinci. To za ka ga mutane ɗabi'ar su wani in yi maka yana so ka me ka gode. To ka ɗauka mutum cewa talaka ne marashi, sai aka kyautata masa, kuma ya san cewa wanda ya kyautata masa yana so a gode. Da Allah wace irin godiya zai yi? Aka san da ƙarfin sai kare ko? Tunda ai a wajen godiyar, tunda yana son godiya zai yi tsammanin za a samu kari ko? In ka gode, ka gode, la'alla za ka yi tsammanin cewa tunda yana son godiya da yawa, la'alla in an gode sai ya kare. Kaga irin maroƙa masu kirari wa mutane, wani ai saboda yana son kirari ne. In aka yi masa kirari, aka yi masa kirari, in ya ba da 10,000, in aka ci gaba sai ya karo 100. To shine malam yake kwatanta maka cewa irin yaban da nake yi, yaban da nake wa Allah maɗaukake, irin yaban wanda ya san wato ubangijinsa yana son a yabe shi ne. Falahul hamdu ala kulli halin, yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki a kowane irin hali. Wa sallallahu alal bashirin nadhir, salati ya tabbata alal bashirin nadhir, akan annabin nan mai albishir, annadhiri mai gargaɗi, as-sirajul munir, wanda yake fitila ne mai haskakawa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Sayyidu waladi Adam shine shugaban ɗan Adam gaba ɗayansu, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda cikin hadisin Bukhari ya ce ana sayyidu waladi Adam bila fakhri. Lokacin da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama karfatar akuya, ka san manzo Allah yana son nama, da aka kawo masa nama kafar akuya, manzo Allah ya murza ya ci nama, ya kama shi sosai, ya ji daɗi, sai ya ce ana sayyidu waladi Adam bila fakhri. Ya ce ni ne shugaban 'yan Adam, ba alfahari nake ba, ina isar da saƙon Allah ne. Al-madhkuru na'tuhu fi at-taurati wal injili, wanda sifarsa an ambata a cikin at-taura, an ambata kuma a cikin Injila. Allah ya ba mu labari cewa siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan a cikin at-taura, suna nan a cikin Injila. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari. Al-khatamu li jami'il anbiya, shine kuma cikamakin dukkan annabawa. Zalika, wannan da nake maka magana, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallama. Za ka yi mamaki, ya ka ce to ai wannan abin da ya ta faɗa ko bai ce Muhammad ba ma an san da wa yake ko? Ba ai ba kowa ne yanzu wannan littafin wani zai ɗauka wanda ba musulmi ba ne fa, ya duba ya karanta kuma ya iya larabci. Ai akwai larabawa wanda ba musulmi ba ko? Akwai kiristoci larabawa, duk akwai. Wani in ya ɗauka yanzu yana ce da wa ake wannan, da wa ake, da wa ake, can sai ya gaya masa da wa yake da shi. Zalika Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi at-tayyibin, da kuma iyalan gidansa, wato danginsa da suka yi imani da shi, su ne alihi, wa ala ashabihi al-muntakhabin. Ina ganin dole sai dai mu haƙura, na so a ce mun karasa wannan jumlolin, to amma lokacin ya ƙare, kuma in mun tafi a guje akwai ma'anonin da ba za su fito ba. Da haka za mu tsaya a nan insha Allah, sai karatu na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.